Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Captain Abbas, wanda marubuciya Salma MD ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda lokacin da zai zo, bai zo da niyyar neman aure ba face abin da na faɗa miki a baya. Saboda ya sanar da ni da jimawa a kan zai zo mana nan, amma bai sa rana ba saboda kar ya saka rana ya zo tafiyar ba ta yiwu ba, shi ya sa ya bari a haka. Ni ma kuma dalilin da ya sa na ƙi faɗa miki kenan, amma alhamdulillah. Sai ga shi ya zo mana ba tare da mun san ma ya taso ba, sai kawai muka gan shi. Haka ne. Momi kai kawai ta ɗaga masa domin jikinta ya fara yin sanyi da waɗannan irin maganganun. Kar dai ya Yusuf kuɗi yake buƙata a wurin Daddy. Haba! No wonder ta ga ya rame ba kamar da da yake da ɗan ƙibar shi ba. Ashe ya ɗan shiga damuwa ne shi ya sa. Firgigit ta yi tana kallon Daddy domin tana cikin tunanin ta ji shi ya ce, "Kina ji na?" Da ɗan ƙarfi. Ba ta sani ba ashe bakinsa na biyu kenan, domin na farkon kamar ba ta san ya yi ba. Rankwafowa yana duban ta da kyau sannan ya ce, "Tunanin me kuma kike yi, Khadija?" Bakinta har karo yake yi wajen faɗin, "Ba komai, okay." Ya ce sannan ya ci gaba, Allah cikin ikonsa tun da ya ga Fatima sai ya yaba da hankalinta, har ma ya ce yana son aurenta ma ɗanshi Mahmud. Ido Momi ta zaro waje tare da miƙewa tsaye a kan Daddyn. "Mahmud dai?" Ta faɗi tare da nuni da wani ɓangare tamkar Mahmud ɗin yana wajen. Shi dai ba wani ba. Bai yi ba ne ko me? Shiru ta still tana tsayen. Hannu ya miƙa ya kamo nata hannun, "Zauna mana sai ki min bayani da kyau. Wala Allah zan fi fahimtar ki." Zaman ta yi kamar yadda ya buƙata amma ba ta iya yin wata magana ba. Daddy kuwa sai ya ci gaba da faɗin, "Khadija, mun kusan kammalawa da maganar a halin da ake ciki yanzu. Ƙarshen furucina kawai yake jira ya ji. To ka ce masa ba ka amince ba kawai." "A wane dalili?" Daddyn ya tambaye ta. "Haba, haba don Allah. Mahmud fa na ji ka ce." "I mana, ko kina da wani wanda kike ganin ya fi Mahmud ɗin?" Karkaɗa kai ta yi cikin takaici. "Amma ina jin ka manta wace ce mahaifi." Hold it please. Let's go straight to the point, okay? Ya tari maganar da ta yi niyyar faɗi cikin gaggawa har ma da ɗaga hannun shi ɗaya sama, wanda hakan ƙarara yake nuni da cewa ba ya buƙatar jin komai daga gare ta. Shiru Momi ta yi tare da bin sa da idanu, mamaki ma yake ba ta. Daman ta daɗe da fahimtarsa, a ganinta shi sam ba ya so ya ji an faɗi karkatacciyar magana a kan Ya Yusuf ɗin, sai ya yi ƙoƙarin gyara ta. Shi ya sa da da take yawan complain a kan share tan da yake yi, shi daddyn shi ne mai tausarta a kullum, shi ya nuna kamar wani abubuwa ne suka masa yawa, sai dai abin ya yi yawa ne kafin shi ma sai da ya ga abin ya yi yawa ne kafin shi ma ya saduda ya goyi bayanta. Amma duk da bai taɓa nuna mata cewa Ya Yusuf ɗin ba daidai yake ba, sai dai ya ce su ci gaba da addu'a kawai. Kuma duk wannan abubuwan da suke faruwa, ita a ganinta ba komai ke sa Daddyn yin hakan ba face a kan goya mishi baya da Ya Yusuf ɗin ya yi lokacin da Daddyn ya nemi aurenta. Jinsa yayin da shi kuma ya ci gaba da faɗin, "Mun yi magana da shi kuma na fahimce shi a yanzun, kuma gab nake da nuna amincewa ta 100% saboda girman da yake da shi a idanuna. Ba zan iya ƙin nuna amincewata ba. Kuma ina fatan ke ma za ki goya min baya with all your support." Ya ƙarashe maganar yana kallon ta. Ita ma kallon nasa ta tsaya yi, daga baya-baya kuma ta kau da kanta gefe. "Ta ya za a yi na goyi bayanka alhalin ina da tabbaci Anty ba za ta taɓa son zuri'armu ba, balle ma har a ce 'yar da ni na haifa ɗanta ya aura? Ga shi kai kuma ka kasa fahimtata." Nasiha sosai Daddy ya mata wanda ya matuƙar kashe mata jiki, tare da kawo ayoyi da hadisai wanda suke nuni a kan halayyar ɗan adam da kuma ba ta misalai a kan yadda ikon Allah ya buwayi ko'ina. Ya ce mutum ba komai ba ne shi compared mahalicci, don haka komai za ta yi ta yadda da Allah da kuma ƙarfin ikon shi kafin ta sa tsoron wani abin halitta. Ya ƙarasa da cewa, "Ina fatan kin fahimce ni kuma za ki ba ni haɗin kai." A hankali ta ce, "Insha Allahu, yauwa sai da safe." Yana miƙewa ya.
Yana miƙewa ya faɗi hakan yayin da Momi ta kasa amsa saita safen da yake mata. Ta dai tsaya a tsaye duk tunani ya cika ta. Haƙiƙa gaskiya Daddy ya faɗa kuma ta sani cewa Allah ne mafi rinjaye a kan komai. To amma abin da ta kasa ganewa shi ne kar dai a ce wannan dalilin ne ya kawo Ya Yusuf inda take. Sosai abin nan ya dame ta, washegari kuwa bata nuna komai ba suka yi gaisuwa cikin sakin fuska. Har suka gama karyawa sannan ne da suka keɓe da Abba ta sake jefa mishi tambayar da ke damunta a zuci, inda ta ce, kar dai abin nan da ka faɗa jiya shi ya kawo Ya Yusuf garin nan. A'a, a'a Khadija, kin manta me na gaya miki ne jiya? Ido ta tsira masa tana kallon shi, ga dukkan alamu cikakken bayani take buƙata daga gurinsa. Ganin hakan sai ya ci gaba da faɗin ba abin da ya kawo shi kenan ba. Kamar yadda na sanar da ke ya zo ne ya sada zumunci sai kuma ya yi katari da Fatima. Sai ya ga dacewa da sha'awar aura wa ɗanshi ita shi ne ya min magana ni ma kuma na amince. Kin ga gara na miki gwari-gwari yanda za ki fi fahimta. Ya ƙarasa da murmushi, amma kai kana ganin ba wata matsala ko? Ni fa gaskiya ina tsoron abin da zai je ya dawo, ka fa san halin anty. Ba ƙaunar mu take yi ba gaba ɗaya. Kin manta wannan ɗin ma kenan ko? Kau da kai ta yi gefe tare da faɗin ban manta ba, to kar ki damu kanki don Allah. Ita ɗin ba Allah ba ne ya halicce ta, ki rinƙa sa wa ranki yadda da ƙaddara kowace iri ce. Na tabbata ƙaddarar wannan al'amarin ne ya kawo shi a kwanan nan. To kin ga kuwa idan har Allah ya ce za a yi to fitinar wani ko wata bai isa ya sa a fasa ba, don haka ki saki ranki kin ji? Da kai ta amsa masa don kasa buɗar baki ta yi ta ce komai. Ko bayan barinsa ɗakin ma ba ta motsa a yanda ya bar ta ba. Tun yanzun tausayin ‘yarta ya fara shigarta. Dadi kuwa da komawarsa wurin Abba sai suka kammala magana, inda Dadi sai a lokacin ne ya nuna amincewar shi a kan lamarin. Ƙaryar da ya yi wa Momi kuwa a kan tuntuni ma ya amince, ya yi hakan ne saboda ta daina sa wa ranta kamar maganar za ta fasu. Yayin da Abba ya nuna tsantsar farin ciki da amincewar Dadin har ma ya ƙara da faɗin ba da wani jimawa ba za su ji daga gare su, domin ba ya so a ɗauki dogon lokaci a kan lamarin. Ba komai ai, Allah ya nuna mana, in ji Dadin Tima. Zama suka yi suna ɗan taɓa hira tsakaninsu, a nan Momi ta tadda su aka ci gaba da hirar da ita. Ranta a jagule take jin sa. Amma ba ta so Ya Yusuf ya zargi wani abu daga ɓangarenta shi ya sa ma ta taho inda suke ɗin. Kuma ma don kar Dadi ya ce ta ƙi jin maganarsa. Da lokacin tafiyar Abba ya yi sosai ya musu alkhairi daga Momin har Tima, ya ba wa kowa kyautar kuɗi daidai yadda ya yi ra'ayi. Saboda a cewarsa bai taho musu da komai ba. Wai su yi haƙuri da wannan sai in ya ƙara dawowa. Tima da bata san abin da ke faruwa ba ta ringa ba shi saƙon gaida ya Mahmud. Kusan sau huɗu tana maimaitawa, ji take kamar ta bi shi su tafi. Shi kuwa Abba sai amsa mata yake yi yana murmushi da jin daɗi. Sai da Mummy ta banka mata harara kafin ta yi shiru ta daina magana. Da Dadi suka tafi domin shi ma akwai abin da zai kai shi can area Lagos ɗin harkar kasuwancin shi. Lagos. Ko da Abba ya isa gida Mahmud ne kaɗai ya nuna farin ciki da dawowar tashi. Don tun da ya je ɗauko shi a airport yake washe haƙora. Wannan na ɗaya daga cikin burikansa da yake son ganin faruwarsu. Sai kuma ga shi hakan ya faru. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba da Abba ya ce zai je Yobe, da farko ma ya ce zai bi shi su je tare. Amma da anty ta azazzale shi a ɗaki ta yi masa masifa tare da faɗin matuƙar ya ɗauki ƙafa ya bi Abban nasa, to ya sani babu ita babu shi. Da jin hakan sai ya haƙura da tafiyar saboda duk yadda ya kai da rashin ji sam ba ya son mummunan kalma daga mahaifansa. Haƙiƙa iyaye iyaye ne kuma duk girmanka da ikonka ya zame maka dole ka bi su ko don samun rabauta a wurin mahalicci. Amma bai sanar da Abbansa abin da ya faru ba sai kawai ya nuna masa cewa akwai abin da ya taso masa ne, shi ya sa ya fasa zuwa. Amma insha Allahu zai zo ya je, zai je ko da daga baya ne. Abba bai wani damu ba ya ce to shi kenan ba matsala, kai ai dama ɗan can ne ko baka je yanzun ba ba matsala, da a ce baka taɓa zuwa ba ne to da ƙafata ƙafarka, amma yanzun kam ka fanshe ku. Allah ya nuna mana lokaci da za ka sake zuwa ɗin amin, Mahmud ya amsa wa Abban da shi. Bai damu da ya fanshe sun da Abba yake nufi ba sam sam abin bai zo kan shi ba. Abba kuwa nufinsa shi Mahmud ɗin da antinsa. Sai kawai ya ƙyale Mahmud ɗin ya yi tafiyarsa shi kaɗai domin ko shi ma ba zai so bakin uwa ya kama ɗansa ɗaya tilo da Allah ya mallakawa ba.
Abin da Mahmud bai sani ba shi ne duk abin da Anty ta faɗa kaf ya ji ta, kuma wannan dalilin ne ya sa ya ƙara saka himma wa tafiyar tasa. Ko da ya tafin kuwa ba su yi waya ba har ya je ya dawo gida. Ko fatan sauka lafiya ba ta yi masa ba, ballantana ta ji yadda ya sauka. Shi ne ma ya gwada kiranta sau ɗaya, da ya ga ba ta ɗauka ba sai bai sake kira ba. Ya ce in har ba da gangan ta ƙi ɗauka ba, to in ta ga missed call za ta kira shi. Ila yau kuwa ya ji shiru, ba ta kira shi ba, kamar yadda shi ma bai sake kiranta ba har ya dawo. Sai dai su yi wayarsu shi da Mahmud. Ko yau ɗin ma da zai dawo Mahmud kawai ya kira ya sanar da shi, shi kuwa bai sanar da Anty ba. Kawai ya je ya ɗauko shi. Anty ba ta ma gida lokacin da Abba ya dawo, ta tafi yawace-yawacenta a cikin gari ita da ƙawarta Anty Cide. Ko da ta dawo ta gan shi a gida kuwa ɗauke kai ta yi tamkar ma ba ta gan shi ba. Shi ma Abba sai ya ƙi yi mata magana. Ya san da kanta ma za ta kula shi idan nata ya ɗebo ta. Kwana 5 bayan dawowarsa sannan ya kira Mahmud tare da Anty ya musu bayanin abin da ke faruwa. Yayin da hankalin Mahmud ya kai ƙololuwa wurin tashi. Rasa yadda zai yi ma ya yi, haka ma Anty. Ita kam tsaye ta miƙe da gama jin abin da Abban ya gama faɗi ta ce, ban ji abin da kake faɗa da kyau ba. Ɗan sake maimaitawa please. Murmusawa Abba ya yi yana kallon ta har kamanninta sun soma sauyawa a take. Bai damu ba ya sake maimaita mata a karo na biyu duk da ya san ta ji shi da kyau. Kawai shaƙiyanci ne ke damunta, shi kuwa yana daidai da ita a wannan karon. Kwankwaso ta kama da hannunta ɗaya, jikinta har rawa yake yi. Tsabar masifa, amma kai ko kunyar faɗa ma ba ka ji? Kallonta Abban ya yi wannan karon sai ya koma baya jikin kujera ya zauna. Ya jinginu yana bin ta da kallo yana murmushi. Dama ya san sai ta masa rashin hankali. Shi kuwa mai sa shi barin maganar nan sai ikon Allah kawai. Sai ya ce mata, abin kunya ne da har zan ji kunyar faɗi? Dakata don Allah Alhaji. Ina ga kamar ka manta da maganar da aka yi kwanaki a gidan nan ko? Ina ce kai da bakinka ka ce za ka yi bincike bayan yaron ya sanar da kai ga abin da yake so. Shi ne za ka je ku wani ƙulla ƙulle-ƙullenku daga zuwanka, ka zo ka ce ga abin da za a yi, kai a ganinka ka yi adalci kenan? To ya kuma kake so a yi da ita waccan da Mahmud ɗin yake son ta? Da wuri ta daidaita harshenta don kar ta kwafsa. Kin je kin tambayo auren ne? Abban ya tambaye ta hankalinsa a kwance domin shi baya jin yana da damuwa ko kaɗan. Sai ma wani farin ciki da yake ji. Yayin da masifar da antin ke yi yake ƙara masa ƙwarin gwiwa don ganin ya cika burinsa. Haushi tambayar tasa ta bata, take kuwa ranta ya ƙara ɓaci ta fara masifa kamar ta ari baki. Ta ya za a yi ka ce ko na tambayo aure? Dama mace tana tambayar aure ne? Ni na sani ko a kanki za a fara? Ya sake faɗa cikin kwanciyar hankali. Wallahi Alhaji kar ka ga na yi shiru a kan wannan maganar ka zaci ko maganar ta fasu ne. Dama na fahimci take-takenka tun farko so kake ka ƙi sa baki a maganar. Shi ya sa ka tsiro da wani abu batun bincike. To wallahi bari ka ji. Na rantse da Allah ko zan tafi tsirara ne sai na ga Mahmud ya auri Munira. Kuma bari in tabbatar maka wani abu da baka sani ba. Ni ɗana ba zai auri wata ƙazama wai Fatima ba. Ko da kuwa mata sun ƙare a duniya, to sai ya zauna, sai dai ya zauna ba mace amma ba zai taɓa auren ta ba. A kai kasuwa. Tana gama faɗin haka ta waje tana ta sababi, binta da kallo dukkansu suka yi har Mahmud ɗin, wanda yake zaune a kan ƙafafunsa tamkar gunki. Tun lokacin da ya ji bayanin Abban nasa na farko bai ƙara jin komai ba. Masifar da Anty ta fara na ƙarshe shi ne ya dawo da shi cikin hayyacinsa saboda da ƙarfi ta yi maganar. Sai da ta ɓace wa ganinsu kafin suka dawo da kallonsu ga juna suna haɗa idanu kuwa Mahmud ya yi ƙasa da idanun shi. Bayyana niyyar murmushi Abban ya yi sai ya ce, Mahmud kai ma ba ka so ko? Shiru Mahmud ɗin ya yi yana rarraba idanu. Ba ya jin ya yi wa Abba adalci idan ya ce i ba ya so. In kuwa ya ce yana so to tamkar ya siya wa gidan nan tashin hankali ne tunda ya san Anty ba za ta taɓa goyon bayan Abba a kan maganar ba. Baya ga haka ma shi fa kwata-kwata ba ya so ya yi aure yanzu, ba yanzun ya shirya yin aure ba. Kuma ko zai yi auren ma ba dai Fatima ba. Sai dai kuma ai da yarinyar da Anty take so ya aura ɗin nan gara Fatima sau dubu a kanta. Kai ba ma haɗi. Duk ita ma Fatiman bai taɓa yi mata kallon so ba, bai taɓa ko kwatanta wai shi zai so ta ba. Shi bai ma da plan ɗin yin aure a kwana kusa, amma bai san dalilin Abba na nema masa auren Fatima ba.
Ya ce da a ce Abban zai ba shi zaɓi, da ita Muniran ce zai zaɓa saboda wani dalili. Yana cikin tunanin ya tsinkayo muryar Abba yana sake maimaita tambayar da ya masa da farko, haɗi da cewa, kar ka damu Mahmud, ka buɗe zuciyarka ka sanar da ni abin da ke ranka. Ni mahaifinka ne, ba zan taɓa ƙin karɓar kowane irin uzuri daga gare ka ba. Matuƙar ka ga zaɓin da na maka bai maka ba, ka sanar da ni. Numfasawa Abban ya yi jin har yanzu Mahmud bai ce komai ba, sai ya ƙara cewa, sai dai ina son ka san wani abu Mahmud, har abada ni mahaifinka ne, mai ƙaunar ka ne. Ba zan taɓa yi ma zaɓin da na san zai cutar da kai ba. Idan waccan yarinyar ne da mahaifiyarka ke magana a kai, I thought na maka bayani, bincike na bai nuna min komai na alkhairi tattare da su ba, shi ya sa ba zan iya barin ka ka auri yarinyar ba. Amma ban sani ba ko kana son abinka a haka. Feel free ka sanar da ni ra'ayinka, ka ji Mahmud? Da ƙyar Mahmud ya buɗe baki ya ce, Abba, sai kuma ya yi shiru. Ina jin ka. Abba, ban ƙi zaɓin da ka yi min ba, na amince kuma na gode sosai, Allah ya ƙara girma. Albarka Abban nasa ya ta saka masa saboda farin cikin bai watsa masa ƙasa a idanu ba. Haƙiƙa wannan ranar ta farin ciki ce a gare shi. Daga nan ya sallami Mahmud ya tafi. Ko da ya koma ɗakinsa kuwa, zama ya yi kawai a bakin gado ya dafe kansa da ke masa sarawa. Da yake sarawa ba ƙaƙƙautawa. Kasa aiwatar da komai ya yi a lokacin, jin abin yake kamar a mafarki. Wai shi aure, auren ma kuma Tima. Yana zaune wayarsa ta fara ringing, sai ya ƙyale ta don ji ya yi ma ta ƙara masa takaici. Kusan kiran zai tsinke sannan ya sa hannu ya ɗauko haɗi da jan tsaki, domin da farko bai yi niyyar ɗauka ba. Amma da ƙarar ya yi yawa ne ya sa ba shiri ya janyo. Ko duba sunan mai kiran bai yi ba, ya yi picking kawai ya kai kunnensa. Shiru ya yi ko da ya ɗauki kiran, amma da ya jiyo muryar Abbas ne sai ya ɗan saki ransa kaɗan. Bayan sun gaisa sai Abbas ɗin ya sanar da shi cewa yana Abuja, yau ɗin nan ya sauko. Take sai shi ma ya ba shi amsa da faɗin, ni ma ina hanya insha Allah. To sai ka iso. Daga nan suka yi sallama kowa ya ajiye wayar. Mahmud bai fito daga ɗakin nasa ba sai da shirin tafiya Abuja. A harabar gida ya samu Abba. Ya sanar da shi cewa za shi Abuja. Ina fatan lafiya. Abban ya tambaye shi, sai Mahmud ya ba shi amsa da i, lafiya lau, kawai za shi ne yana da appointment da wani a can. Fatan Allah ya kiyaye Abba ya masa, sannan ya ce, ko akwai wani problem? Mahmud ya ce a'a. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.